Duba da yadda shaye-shaye, dabanci, ƙwace da shan miyagun ƙwayoyi ke ƙara tsamari tsakanin al'umma, unguwanni da dama sun tashi tsaye domin yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a, kamar Inuwar Jama'ar Yakasai da ke Yakasai, Zuda wadda ke Hausawa, Mu Haɗu Mu Gyara wadda ke da rassa daban-daban a unguwanni a jihar Kano, Yeda wadda ke Tudun Wuzirci. Ƙofar Na'isa ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen kafa irin wannan kwamiti na yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi. Shugaban wannan kwamiti ya yi mana bayani kamar haka.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Ismail Ƙofar Na'isa, ni ne shugaban kwamiti na tsaro na Ƙofar Na'isa. Kuma alhamdulillahi, bisa ga ayyukan da muke yi, a cikin ikon Allah muna ƙoƙari ne domin daƙile harkar shaye-shaye da sai da miyagun ƙwayoyi da sace-sace da kuma ƙwacen waya da yara suke yi. So cikin ƙudurar Allah mun samu nasara ƙwarai da gaske, saboda a baya idan ka duba makabarta ta Ƙofar Na'isa da makabartar Gwale Sani Mai Nage da nan filin Mahaha, wato gurare ne wanda sun zama a alaƙaƙai ga mutane, wanda har in magariba ta yi ma mutum bai sai wuce ta kusa da su ba, domin yanda matasa suke kwace-kwacen wayoyi. To Allah cikin ƙudurar yanzu dai an samu sauƙin wannan ƙwarai da gaske. Yanzu babu wannan sace-sace, babu wannan. To a kwanakin bayan nan yaran sai suka tara sai koma Ƙofar Ɗan Agundi. To nan ma cikin ikon Allah mun rubuta takardu zuwa wajen ofishin AIG, zuwa ofishin Commissioner of Police, a su NDLEA. Mun rubuta takardu mun tura musu, kuma a satin nan da ya wuce ranar Asabar nan ma ma'aikata sun zo sun kama yaran daga cikinsu, kuma a cikinsu ne ma aka samu wasu suka faɗa ruwa. To amma cikin ikon Allah a dai mutum ɗaya ne aka samu wanda Allah ya masa rasuwa a cikin ruwan. Kuma a yanzu hakan su ma dai nan cikin ikon Allah an samu sauƙin al'amura ƙwarai da gaske. So a gaskiyar magana mu ba na babban burinmu shine saboda a kawo gyara a al'umma, saboda gaskiyar magana matasa su ne ƙashin bayan al'umma gaba ɗaya ta rayuwa. Kuma idan aka ce matasa sun gurɓata, sun lalace, to gaskiyar magana babu future a rayuwar matasan gobe kenan.
Da aka tambaye shi game da gudunmawar da suke samu daga gwamnati ta tallafin kuɗi da kayan aiki, sai ya ce.
To a gaskiya babu wani taimako ko ta gudunmuwa da muke samu da gwamnati, misali wadda ta shafi kayan aiki ko kuma wani kuɗi, a taƙaice babu. Amma dai fi sabilillahi mukan samu goyon baya, saboda sukan zo su goya mana baya duk lokacin da za mu fita aiki, da su muke fita, da su muke yin duk ayyukan da muke yi. Ba kamar yadda aka san 'yan kwamiti na baya da suke yawon aikinsu ba, babu wani hukuma a ciki. So wannan shine za ga cewar kusan inda aka ce ma kwamiti na Ƙofar Na'isa ne, za ka tabbatar cewa za ka samu cewar babu wani irin harigido wajen buge-bugen mutane, duka ko wani kashe-kashe, babu wannan cikin ikon Allah.
Ya kuke da matasa wajen tallafa musu ta hanyar koya musu sana'o'i da dogaro da kai?
Wato a gaskiya mu kanmu muna ta ƙoƙarin a yi wannan, to amma fi sabilillahi saboda rashin samun gudunmowa shine abin da yake daƙile al'amuran. Amma cikin ikon Allah duk gaba ɗaya matasan da aka samu da irin wannan, ɗai ɗai daga cikin su ne waɗanda aka samu ɗin yanzu ba su da sana'a. Dan akwai wani bawan Allah da muka samu wanda yake sai wa yara a daidaita sahu, yake ba su haya purchase. Lokacin da yaro ya gama biya, za a bar masa mashin ɗin sai ya ci gaba da aikin shi, ya zama nasa.
A ƙarshe ya miƙa godiya ta musamman ga wannan gida na Zauren Baba TV game da irin gudunmawar da yake bayarwa wajen yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
Yin magana, wato wannan gidan talabijin abin a yaba masa ne kuma abin a sa albarka ne a gare shi. To da ƙarshe nake fatan Allah Ubangiji tallafa muku, Allah ya ba ku goyon baya, Allah ya sa a cimma burin da ake buƙata da ake da shi. Allah ya saka muku da alkhairi.